Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allah sarki, kun ji maganar ƙarshe da Fatima Muhammad Buhari suka yi da mahaifin nata a ƙasar ta London. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da rahoton hirar da aka yi da 'yar gidan marigayi Muhammadu Buhari, wato Fatima Muhammad Buhari, bayan an binne mahaifin nata a cikin kabari. Inda ɗan jarida ke tambayar ta akan mutuwar mahaifin nata, inda ta ce a lokacin da ya fara samun sauƙi a ƙasar ta London, ta ce masa za ta koma gida. Buɗar bakinsa shine abin da ya fara ce mata ta gaida 'yan Najeriya, sannan ta bayyana irin damuwar da ta shiga na rashin mahaifin nata. Sannan kuma ta gode wa Allah bisa kasancewar Muhammadu Buhari shine mahaifinsu, don ya ba su tarbiyya sosai, sannan ya masa hani da taɓa kayan wani. Ga dai yadda hirar tasu ta kasance, ku saurara.
Na dawo don saboda akwai iyata da muke na wasu shirye-shirye. So na dawo misalin ina da sati ɗaya ko kwana 8 da dawowa, sannan kuma na ƙara koma muka taho da shi jiya. Na da na gashi da yana jinya da ya samu sauƙi, na ce baba zan dawo, sai ce ki gaida 'yan Najeriya. Wallahi haka ya ce, ki gaida 'yan Najeriya. Alhamdulillah, rashi dai kowa ya san rashi yana da ciwo, amma kuma mu muna hamdala. Baba insha Allah ya gama lafiya. Mutum ne mai kyaman duniya, kowa ya sani, kuma mutum ne wanda ni yau ba zan ce wani abu da na sani tun da na tashi nan dai baba sai dai ka gan shi ya tashi ya yi sallah. Mutum ne mai riƙe alwala. One of the things da na ɗauka a hannun shi kenan, a wurin shi kenan. Sannan duk abin da baba zai yi, zai ce ku yi gaskiya. Ba zan taɓa manta ba, muna yara za mu je mu sayi exercise books, sai aka yi canji ina da 15 naira, sai on our way muka tsaya muka sai sweet, sai muka zo muka bashi canjin, sai ce ba a haka, kuɗi ni na baku kuka ce kuka sayo abu, so sai ku dawo ku kawo ku ce ga canjin abin da ya rage. In na baku na baku, amma ku ɗauka fa darasi, kar ku sake ku ci abin wani, kar ku ɗauki abin da ba naku ba. Kuma alhamdulillah, tarbiyyar da muka samu a wajen babanmu sai dai mai hamdala. Insha Allah baba is in a better place. Allah ya gafarta mishi.
Tana ran shi, tana ran shi kenan dai.
Alhamdulillah. Yi haƙuri, lokaci ne, kuma dukkan mu matafiya ne, ko yanzu ko an jima ko gobe. Allah dai ya mana cikawa da imani. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
To amin, ranki daɗe, mun gode.
So kowa da na gashi da yana jinya da ya samu sauƙi, na ce baba zan dawo, sai ce ki gaida 'yan Najeriya. Wallahi haka ya ce, ki gaida 'yan Najeriya. Alhamdulillah, rashi dai kowa ya san rashi yana da ciwo, amma kuma mu muna hamdala. Baba insha Allah ya gama lafiya. Mutum ne mai kyaman duniya, kowa ya sani, kuma mutum ne wanda ni yau ba zan ce wani abu da na sani tun da na tashi nan dai baba sai dai ka gan shi ya tashi ya yi sallah. Mutum ne mai riƙe alwala. One of the things da na ɗauka a hannun shi kenan, a wurin shi kenan. Sannan duk abin da baba zai yi, zai ce ku yi gaskiya. Ba zan taɓa manta ba, muna yara za mu je mu sayi exercise books, sai aka yi canji ina da 15 naira, sai on our way muka tsaya muka sai sweet, sai muka zo muka bashi canjin, sai ce ba a haka, kuɗi ni na baku kuka ce kuka sayo abu, so sai ku dawo ku kawo ku ce ga canjin abin da ya rage. In na baku na baku, amma ku ɗauka fa darasi, kar ku sake ku ci abin wani, kar ku ɗauki abin da ba naku ba. Kuma alhamdulillah, tarbiyyar da muka samu a wajen babanmu sai dai mai hamdala. Insha Allah baba is in a better place. Allah ya gafarta mishi.
Tana ran shi, tana ran shi kenan dai.
Alhamdulillah. Yi haƙuri, lokaci ne, kuma dukkan mu matafiya ne, ko yanzu ko an jima ko gobe. Allah dai ya mana cikawa da imani. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
To amin, ranki daɗe, mun gode.
So kowa
Excuse me, please. Yes.
To wannan kenan, kun dai ji jawabin na 'yar gidan marigayi Muhammadu Buhari, wato Fatima Muhammad Buhari. Muna addu'ar Allah ya ji ƙan magabata, ya sa aljanna ce makomanmu da mu baki ɗaya idan tamu ta zo. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.